Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zama na biyu a wannan daura tamu da muke yi akan auratayya da kuma abubuwan da yake rikitar da mu akan zamantakewa auratayya. Ƴan uwa, a yau abubuwan da za mu tattauna a kansu, za mu fara ne daga abin da muka kwana a kan shi, sannan sai mu ɗora. Daga cikin abubuwan da muka kwana a kansu shine wasa da dama. Wasa da dama na zaɓar miji. Wasu jinkirin aure yana iya zame musu ƙaddara, wanda muka ce bayan ƙaddarar tana zuwa da babban nasara ko? Wasu kuma ana samu ne daga ɓangarorinsu su yi wannan wasa da damar. Ya zamo cewa ko dai ta fuskar ɗabi'arsu da wannan kai ɗabi'arsu, ko dai ta fuskar wannan, kun san akwai lokacin da mace take samun kanta. Idan kana son mace, kuna gaisawa da ita lami lafiya, to in kana so ka ga wulaƙanci ka ce kana son ta. Ƙarshe za ta fara cewa wannan ɗan rainin hankalin, a buɗe hanya, a buɗe hanya. Ko wannan ɗan rainin hankalin, wai wane ne ya ce yana so na, sai ta aibata ka, ta aibata ka, ta aibata ka. Daga nan sannan bayan haka, da za a samu wani mai sai da ɗan kunnaye ya dinga zuwa yana ce mata za ki sai ɗan kunne, ya bata bashi. In ya bata bashi ya tsaya ya zancen minti 30 da ita, gobe ma ya ƙara kawo wani. Shi ba bashin yake bata ba, daman siyasa yake mata ya siye ta. Yanzu sai ta ci gaba da basa lokaci, kuma sannan bayan haka har ta faɗa soyayya da shi bata sani ba, amma wanda ya zo ya mata magana tsakaninsa da Allah yana son ta, sai ta shiga wulaƙanci da shi. Me isa? Shin yanzu wanda ya ce ya yarda da kai ya zama da kai bai kyautata maka ba? Wallahi fa wani fa daga ranar da ka ce kana son sa, shi zai ce a ba shi ba kai. To ba kwa ji? Yanzu fa to daga ranar da ka zo ka ce da wani kana son sa, daga ranar kun tsiri faɗa da shi. To a mutum mai hankali da sanin ya kamata, ranar da wane ya ce yana son ka, ko banza, wallahi ya ci bulis. Ya kamata ka san girmansa, ka san darajarsa. Yaranmu dole ne su koyi cewa idan mutum ya zo muku wanda ba kwa son sa, ba wulaƙanta shi ake ba, ba ci masa mutunci ake ba, ba kallon halittarsa ake ba. Mu'amala ake masa kyakkyawa da yabawa, sai a zame jiki a hankali da shi. Cewa ne ya ce da Allah a sanar miki yana son ki, tab, Allah ya kiyaye, kamata wane ya ce yana so na. Daga nan wannan abin da kika faɗi, kar ku zauna nan, wannan sai dai ku zauna can. Daga wannan abin da kuka faɗi cewa kamar ki, kina ji, kin ga saƙo kika ba da gurin mutum ɗaya ko? To saƙon zai tafi gurin maza da yawa. Idan ya tafi gurin maza da yawa sai su ce a wai dama ita ji take da kanta, to ai ni wannan ma da ya ce yana son ta ma mamaki nake. Sai wannan sai ya gaya wannan, wannan sai ya gaya wannan, sai wannan abin ya toye miki rayuwa. To abin da ya kamace ki lokacin da wane ya ce yana son ki wanda baki da ra'ayinsa, ku yi gaisawa mutunci da shi, sai a yi rabuwar mutunci da siyasa. Ba kwa ganin iyayenmu idan suka zo ba sa son mutum, aka ce an zo nema, sai su ce gaskiya sun ji daɗi, amma kuma sai dai kash, wance baya yaushe ko shi zai yi auren, sai sun fara ji. Sai a ce ai shi in ma nan da shekara mai zuwa ne shikenan, sai ce ai kwa gashi wance karatu za ta yi, jira muke ma idan ta gama sakandare ta yi NCE sannan sai a samu a yi mata aure. Dan Allah an ce mai ya tsaya? Ba a ce mai ya tsaya ba, amma ba ya tafi da wulakanci ba. To dan haka har Malam Musa, wannan ruwan fa ya isa haka, da na sani ban ce ka zo ba. Na abun yayi yawa shi, wancan karin ma haka aka ta yi. Na a ai aljanna shi ta ishe sa haka. Ya same ta ko ba haka ba? Na ka ai zuwa ta dora wa mutum ɗaya hidima, duk da duk ga su nan duk suna ta yi. Wayannan duk su suke fama da wannan abubuwan. To amma akwai kuma hidimar da take yawa, kar gobe in an ce na zo shi ma ya ji nauyin zuwa. Duk da alheri baya tauye dukiya ko? To Ubangiji Allah ya linka dukiyoyinku. Ubangiji Allah ya sanya idan kun ba da miliyan 100 ko bacci ko wannan ko mafarki ba za ku yi ba a kanta. Ta huce kawai, insha Allah sai kun yi arziki na ban mamaki. Allah ya haɗa ku da dukiyar da ba za ta ƙare ba. Ta, kun ga wannan kenan ko? Sai na gaba daga cikin abubuwan da yake jawowa shine Na'am? Duk kora, kuna ji? Mace ba kora ya kamata ta yi ba shine. Idan mutum ya zo miki wanda bai kamace ki ba, gidanku ne za su yi magana da shi, ba ke za ki dinga korar jama'a ba. Wannan shine. Sannan baya ka a sanya miki limit na lokacin da za ki zance. Sai kuma wasu mutanen girman kai shi yake hana su sakewa, ko kuma ana samun wata ɗabi'a ta mace sai ka tadda ita bata iya shira ba. Da yawa wasu matan fa ba su iya zancen ba ne ba. To idan suka zo su dinga wulaƙanta mutum, suna ciccin magani wai kar a gane dolantakarta, bara ta ja aji. Kun gane? To daga wannan abun sai ya sa sai ga kamar wulaƙanci take, sai ta mai da shi ɗabi'ar ta kawai ta ji bata so, saboda duk ranar da aka zo sai an ƙure ta. Kun fahimci wannan abun? To idan ta ɗauki wannan ɗabi'ar cewa haka za ta tafi da shi, ba za ta zauna lafiya ba. Gwara kawai ki zauna frank. Ɗaukar shira ake cikin shira. Ai idan mutum ya kawo maka shira, cikin gaɓar shirarsa kake nema, sai ka ɗauki shira. Wanda ya kamata a ce an koya 'yan mata shira sosai su gane ta yaya za su iya shira, su daina wannan faɗuwar gaba. Ku da ku fa ake zuwa yi wa shirar, wai amsa kuma ta gagara. Ka 'yan mata. Akwai ma wata mai digiri daga Ingila fa ta je ta yi karatu a Ingila. Wai ranar da saurayi ya kira ta ya ce yana son ta, gaban ta ya dinga faɗuwa. Ta kirawo wasu daga cikin ɗalibai na, dan Allah an ta a taimaka mata. Wai wani ne ya ce yana son ta, gaban ta faɗuwa yake, me za ta ce masa? Shine wancan mai waƙar da yake ta ashe wancan ba ta da wayo ko? Menene ta rasa me za ta ce wa samarinta ko? Na'am. To kan wannan abin ya sanya ki ruɗe ki, ki samu matsala. Sai na gaba daga cikin abin da ke jawo rashin miji, ruɗuwa da kyanki. Kun ga mace da kuke ganin ta kamar ƙanƙara take. Ƙanƙara da Ramadana idan aka yi ruwa tana siyuwa? Idan aka yi tsananin zafi fa har kuɗi ake ƙara mata ko? To idan kuma aka sha ruwa fa tana siyuwa? To ya kamata ta gane tana da lokaci. Wani mutumi da nake bibiyarsa a Facebook ya yi wani rubutu yake cewa idan ka je ka kai kayanka kasuwa baka sai da su ba da farashin safiya, to idan yamma ta sai dai ka haɗa dan Allah a siya. Yaushe kuke zuwa ku je ku siyo kifi, da safe ko da daddare? Da daddare mana yayi kwantai. Ko? Yaushe ake zuwa abbatuwa siyan nama? Bari ake yi sai 10 ta yi ko? Kai dai in baka siyar ba ka tafi da shi gida, sai ce kawai kawo an siyar maka. To mace ta sani a lokacin da take zaɓar miji, a wannan lokacin a farko farko da suke zuwa, a lokacin ya kamata ta zaɓi miji. Ko bara ku jin gaya muku gaskiya shine, a na ɗaya da na biyu da na uku a nan ake samun nagari. Duk wanda ya zo bayan wannan baya zama nagari. Ku je ku kalla da kyau, a miji na wanda ya zo zance na ɗaya, na biyu, na uku, ana ake samun nagari. Duk wanda ya zo bayansa wallahi ba za su kai wannan ba. Sai na gaba daga cikin abin da yake sanya wasu su rasa miji, kwaɗayin abin duniya ko? Idan suka kalli cewa wane ba shi da shi a duniya, abin da ake kalla idan za a aure ba wai ba shi da shi ake kalla ba, meye manufofinsa da yake tafi da su. Kun ga duk tarin dukiyar mutum ko, idan bai da manufa ki jira matar talaka sunanki. Duk kuma rashin kuɗinsa idan yana da manufa, ki jira matar Alhaji sunanki. Domin kuɗi su da manufa suke zama, ba da wannan ba. Kuma daga ciki bara ku ji in ba ku sample. Kun ga mazajen nan da ake ganin su kamar masu rowa rowa, Allah a cikin su mafi yawanci ake samun mutanen kirki. Wannan magana ba ta yi daɗi ba ko? Daga ciki ake samu, saboda shi abin da yake kalla shine, kun fahimta? Ba wai tsayawa yayi ba, sai yake ya burge ki. Ai gayu ƴan ashakata wanda target ɗinsu macen ce a gaban su ko? Kun san ya suke? Mutum zai iya zuwa iya 100,000sa kenan, idan ya san cewa ke fa kin gama kyakkyawa ce, mayan kyakkyawa ne ko, sai ya kwashe sai ya sai mata wayar 100,000 shi ya zauna a haka, a kashe rai a raya baby ko? Shikenan. Shi ko mai tafiya da manufa abin da yake kalla shine, idan na kwashe 100,000 yanzu na sai wancan waya, idan na sai buhun siminti guda biyar 50,000, na haɗa da kuɗin aiki ya ishe ni in kawo ta gidan. Shi ko wancan ba ruwansa, fatansa ne kawai ki zo ɗin.
Ko ma me za a yi, za a yi bala'i. Ki zo shi kuma wancan fatansa shine tsara muku rayuwa yake, me za ku yi. Da haka shi sa shi wannan sai ya fi me, sai ya fi shiga rai, saboda duk abin da kika ce kina so zai yi. Kuma dama a cikin su mafi yawanci shi ba aure ya shirya ba. Abin da yasa kawai ya shirya wace ce za su shakata da shi. To shi kuma wancan lissafin da yake kafa ya asara, bai same ki ba, ba zai kashe kuɗinsa ba ya asara. Da haka sai an kula. Sai na gaba daga cikin abubuwan da yake jawo mata rashin miji, idan aka zo aka yi wasa da damar sai mijin ya tafi. Har yanzu? Na'am. In na miƙe tsaye zai fito? To shikenan. Na'am, bismillah. To shikenan, jazakumullah. Na'am, eh, idan ba sa ji sai mu tashi tsaye. Na'am. To shikenan, bara mu ga. Yanzu fa ana ji? To shikenan, ina ga za mu kawo speaker mu saka. Ta abin da muke magana akai shine shi wancan bai da manufa akai. A wannan muna magana kai na gaba shine idan mace ta rasa miji, in kaddara ce ta ki yadda da wannan kaddara, ko ma a'a ita ta yi, amma duk sanda mace ta rasa miji, idan ka je kai bincike zaka tadda akwai wani abu da yake laifinta ne a ciki. Wallahi akwai wani abu da yake laifinta ne. Akwai wata gaba da ina ga a wannan da zan yi magana a kai, wanda wani mutumi ya rubuta yake cewa in dai har mace ta san waɗannan abubuwa guda uku tana da su, ko huɗu kai, tana da amsar su, da wuya ta rasa miji. Bara in gani tana ina na rubuta abun nan kwan. Na farko ki tambayi kanki, ku je ku ga duk munin mace in dai aka ce ta iya Qur'ani, Allah ba ta rasa miji. In dai aka ce mace ta iya Qur'ani, duk munin ta wallahi ba ta rasa miji. Ku je ku kawo mana wanda suka rasa miji sun iya Qur'ani. Yanzu wacce Daurawa ya aure ta, wai wane dalili ne yasa ya aure ta? Qur'anin ta aka yi musabaka, ya ce kawai late comer ya zo ya bige su, ko malam ya zo ya bige yara. Dan Allah nawa babanki zai sa ya zaɓo miki Daurawa ku a matsayin miji? Na farko dai yana da kuɗi, ko ba haka ba? Yana da alfarma, dogo ne sambaɗeɗe, ko kuma ga wanka, duk abin da ake nema ya samu. To kawai wata yarinya aka samu ta je ta buge musabaka, ashe ita musabakar ba nan za ta tsaya ba, ba kuɗi ba ne ba, kawai Daurawa ya ciki da ita. Me ya fi mata wannan alkhairi? To ba yanda za a yi mace ta samu Qur'ani ta rasa miji, ta jira lokacinta, ta ci gaba da kama kanta.
Malam, kuma ta samu digiri kyauta.
Na?
Digiri kyauta a Skyline.
A Skyline University suka ba ta digiri kyauta. Kun gani? To banda kuma wasu wanda za su dinga aiko mata cewa mala a ba wannan mutuniyar.
Ai malam ta samu.
Dan mai son ya faranta wa mala, ai sai ya ba amaryan mala ko? Na ta samu kuɗaɗe sosai. Sai kuma ta biyu, ki je ki tambayi kanki, shin ke mace ce wacce kika san ta wacce hanya zaki kyautata rayuwarki da rayuwar mijinki? Ta wacce hanya kika shirya ki kyautata rayuwarki da rayuwar mijinki? Wata ba ta da manufa, tana nan tana bankaurarta kuma neman miji take. Sai me kike so ki zama a rayuwarki? Duniya tana tafiya da mai manufa. Bara mu baku wani target akan 'yan siyasa da masu kuɗi ma, har ma malamai da kowa da kowa. Duk sanda aka ce malami zai aure, mafi yawanci daga an ce masa mace tana da Qur'ani, me yake yi? Sai ga ya fi hari akan waɗannan masu Qur'anin ko? Yanzu ku ɗauka ga Dr. Malam Nura Zinatul Qur'an, wacce ya aura mara Qur'ani ce ko mai Qur'ani? To me yasa ya auri mai Qur'ani? Saboda ita ce tafi daidai da ra'ayinsa. To a mafi yawanci wacce take harin ta auri malamai, mafi yawancin abin da za ta kalla kenan. Insha Allah ba zai yi ba ce malamai su wuce su ganta ba su ɗauke ta ba, saboda tana da wannan Qur'anin. Sai wacce take target ɗin ta auri mai kuɗi, me ya kamace ta? Kyau. Kyau yana nan. To shi ya sai mota, ya sai gida mai kyau, da haka yana neman wacce za su ɗaga birnin sa ya sa ta a gaban mota ko?
Da haka sai ya ce to bara a nemo wata ita ma ta zo ta ƙara jin daɗi. Duk da fa rabo ne fa, Allah za ki gama kyanki kuma ki je ko ɗan acaɓa ma ya ce bai so, saboda ba hali. Sannan ba haka, idan kuka kalli 'yan siyasa, abibi suke haɗawa, iliminki da kyanki. Duk wani ɗan siyasa yana son in dai ya san matsayinsa zai kai na siyasa, idan yana da taladan noma yana nemo wacece wacce za a kira ta da first lady, wacce za ta dinga shiga taro idan an tayi presentation ko me za ta yi, wacce za a nuna ta. Ga duk kwaraɗɗanan, ko ba haka ba? Kun gani ai fito da su ake ko? Wanda ba su da masu kyan ba sa fito da su. To haka ko kuma wanda ba su da ilimi, ga Ganduje na mai Ganduje ya ce ai shi tasa professor ce, don haka ko ina dole ya fito da ita. An ce kamar bai da kishi. Ya ce ai shi tasa professor ce, don haka dole ya fito da ita, tana da ilimin da za ta kare kanta. To idan kina da manufa, wani yana nan da manufarsa ta rayuwa, so yake zo ku haɗu, ku haɗa kai, ku tada kanku. Yanzu akwai wanda zai samu ya gidan Dangote ya ce bai so? A to akwai wanda bai da manufar ya zama mai kuɗi? Kuma babu wanda bai da manufar ya zama mai kuɗi ko? To tunda yana da manufar ya zama mai kuɗi, sa in suka fito sai a so su, saboda suna da wata manufa, manufarsu shine jinin kuɗi ne. To dole dole mace ta samu a kanta ta ga wai ita jinin kuɗi ce ko jinin mai. Ga wancan gidan suna na can, gidan su wannan Bulki, gidan su Bulki, duk wanda suke auren su mafi yawanci ustazai ne. Amma ku gidanku ustazai ne? Gidan su ustazai ne? Tambaya ce ta gaskiya. Ba ustazai ba ne ba ko? Amma ku gane, duk wanda ya zo ya ce yana son su, mafi yawanci duk wanda suka auri 'yan gidan masu addini ne ko masu rufin asiri sosai na a gani kuma na ayaba. Babu wani wanda za a ce ba nagartacce ba ne. Shi kansa mahaifinsu da kansa yana faɗin cewa ba abin da zai ce da Allah sai godiya. Mai gidan suka tsaya a kansa mayin karatu ne kuma suna da tarbiyya. Kun fahimta? Da haka mayin karatu ne, suna da tarbiyya. Ƴaƴan gidan malamai, kuna jin ranar da ake sa musu rana? Kawai wata ba ku ji an ce wai nan da sati kaza bikin wance ba. To ai gidan akwai manufa a kai, kuma akwai masu manufa sai su zo. Wani ma fa bai taɓa ganin yarinyar ba, kawai gidan zai faɗo ya ce a gidan malam akwai mace, a ce eh akwai, a ce to yana so. Da haka yi sa wani wai yake zargin wai malamai wai cewa ba sa aura ƴaƴansu talakawa. Sai suka ce ba haka ba ne ba. Malam Abubakar Harun, tsohon limamin Kiblatain, ya ba da amsa, yake cewa ba haka ba ne ba, mafi yawanci su waɗancan ɗin su suke zuwa su ce suna son ƴaƴan malaman, saboda zaman lafiyar gidansu akwai tarbiyya, akwai ilimi. To da haka ki je ki ba kanki ki gani, in dai kina da wannan sifar zaki rasa miji. Na gaba shine sai yaya kike kula da ibadarki da ɗabi'unki? Ki tambayi kanki ɗabi'unki da ibadarki ya take, ko kuma kawai haka kike rayuwar ki randamali? To idan kina rayuwa ne ba tsari, ka ci barkatai, dole ne ma a ce ba kowa da zai zo ya ɗauke ki ba, ko irin mai nagarta ba zai zo ya ɗauke ki ba. Sai kuma me yaya kike, sai me kike yi domin inganta kanki kullum? Me kike yi don inganta kanki ɓangaren ilimi, halaye, tarbiyya? Me kike yi? Wani fa shi idan ya tashi da safe bai san me ya ƙaru ba a rayuwarsa. To ke me ya ƙaru a rayuwarki? A tarbiyyarki me ya ƙaru? A iliminki me ya ƙaru? A kuma tsarin ci gaban rayuwarki na kasuwanci me ya ƙaru? Wani yana nan zai zo ya tafi da ke, ce to shi irin wannan yake nema. Wata tana nan yanzu in ka tambaye ta ga shekarar 2005 za ta ƙare, me kika ci gaba da shi a rayuwarki? Ba ta iya gaya maka cewa na ƙaru da kaza, na ƙaru da kaza. Abu ɗaya ne dai, man bleaching ya zalunce ta, Allah ya isa. Shine da tana da kyan fata, yanzu ya kwashe mata kyan fata. Shine iya ci gaban da ta samu na mai haƙar rijiya, kuma a tunanin ta ci gaba ne. To in dai mace tana da waɗannan manufofin a rayuwarta, duk muninta ba za ta rasa miji ba. Sai wasu lokutan gida yakan ba da mutum ya rasa miji. Wata tana nan ta gari ce, amma fa akwai wani ƙaton ɗan daba a gidansu fa. Kai daga mutum ya ce yana so, sai iyaye su ce kai a je a haifo mana irin wani a gidan nan, ai akwai matsala. To su wannan kin ga ba kaddara ki bace ba ko?
Kaddara ce, ba ke kika jawo wannan abun ba. To Allah zai kawo wanda zai fahimci rayuwarku, ya gane ke ta daban ce, ya tsame ki daga ciki. Sannan sai na gaba shine akwai wani abu guda ɗaya. Kun ga mutane na gari ana yawan bibiyar su, ana son su, amma idan aka bibiye su sai a je musu da zancen banza. Daga mazan har matan fa haka ake musu. Maza ma ba su tsira ba. Kuna ji na nan? Maza ma ba su tsira ba. Kawai sai wasu je su kira wani mutumin su ce masa, wallahi mu sha'awar ka muke. Da haka in ka ki ka biya zuciyarka, shikenan, sai ka je sai su lalata rayuwarka, sai su ɗauki information ɗinka cikin sirri. Duk abin da kuka tattauna da su sai su ɗiba. Sai kuna cewa na mutumin kirki ne, to gashi nan. Kun fuskanci wannan abun? An ɓata mutane da yawa dalilin wannan abun. To ke ma da kike kowa ta gari ya san ki, to ki kula da wanda kika yadda da su a matsayin sirrinki. Kada ya zamo cewa gashi kowa ya san ki a gari ta gari ce, amma akwai wani mutumi da yake ɗauke miki hankali, kuke waya da shi ko kuma kuke tattauna da shi ko yake zuwa gurinki, wanda kuma saboda amintar da kike da shi har kike iya gaya masa komai naki na sirrinki, sirrin sha'awarki, sirrin yanayin rayuwarki, sirrin ɗabi'unki. To zai dinga kwashewa yana gaya wa jama'a. In ya kwashe sai ya ce, wai nake ganin ta kamar ta gari, sai ce, kai dai a yi dai kawai. Shi kuma namiji yana son a ce kamulalliyar mace mai hankali tana gaya masa sirrinsa, saboda ya je majalisa ya ce shi ya isa, shi take gaya sirri. Wallahi wannan abin yana kashe auratayya, yana kashe mace ta samu miji. Ku kula sosai da sosai. Duk yanda kuka ga mutum ko nagari ne, kar ku biye masa cewa bara ku basa tunda nagari ne ku ci gaba da zancen banza da shi. Saboda babu wani wanda bai da sha'awa, amma sai ka kiyaye. In ba haka ba wani ma barazanar da zai ma sai ce to dai ga zantuka nan an yi su, an yi bidiyo screen record, an yi screenshot, an yi duk wasu abubuwa, ga voice. Zaka yaɗa ko zaka ba da? Kana so a yaɗa ko zaka ba da? Naka dole ka ba da kanka saboda kar duniya ta sani. Nan ma an aka ba da kan naka sai a ƙara ɗauka, sai a ce to yanzu ma ga wata. Ba kwa ganin wannan a aftawan TikTok yanda ake musu? Sai ka ji ana update ya fito, wata ta yi tsaraici. To duk me yake kawo wannan abun shine ruɗar da mutane suke. Da haka to kada wani ya ruɗe ki, idan ya ruɗe ki akan wannan sai ya yaɗa, sai ki rasa ta ina aka rasa samun mijin. Daga ciki shine akwai fakewa da aljanu. Wata idan ƙaddarar ta zo ba ta da laifin komai, ba ta da natsayi, ba ta da natsayi, shikenan kawai sai a zo a ce mata, sai iyayenta su fara bin bokaye da ƴan duba, sai a ce ai dalilin da yasa ta rasa miji aljani ne ya aure ta. Kun ga duk wannan ƙaryar da ake wa aljanu, Allah ya nuna ranar da wani aljanin zai fito ya kwaɗa wani mari ya ce ƙarya aka yi mu. Wa aljanu ne suka aure ta. Dan Allah, kamar yadda na gaya mana a makaranta ran Alhamis da ta Juma'a da ta wuce waccan, dan Allah ba kwa ganin mahaukata a bola an musu ciki? To su ba su ne ma suke da tabbacin cewa suna da aljanu ba? To me yasa aljanun bai hana an musu ciki ba? Masu aljanu nawa ko gani suna karuwanci? Me yasa aljanun bai hana su karuwanci ba, tunda magana ce ta ya aure ta, babu wanda zai aure ta? Bayan haka mutum nawa kuka tadda ranar bikin su ma sun tada aljanu kuma an kai su gidan mijin? Wai sai a ce wai wani ne ya hana ki, wai wani aljani ne ya hana ki aure. Babu wani aljani, ƙarya ne. Duk iskancin ki, duk ta'asar ki, in dai da irin ki yana son ki zai aure ki, amma ki sani tunda ke kin siffanti da ta gari, dole dai ki jira na gari ya zo ya aure ki. Wanda suka fi ku suka fi ma wa'anda ake gani shirme kala kala, mutum nawa ne yau ƴan Kannywood ma suka auru? Eh, ai su inda su shedan din ne ma a kansu, ai ba aljanin ba, uban aljanin ne a kansu, kuma haka suka auru. Me yasa su aljanin ba su hana su aure ba? To kada wani a ruɗe ku ya ce wani wai aljanu ne suka hana ku aure ko wane ne, ku ce kawai daga Allah ne, in Allah ya kawo za a yi. Waɗanda aljanu ke hanawa aure su kana ganin su ma ka san su daban suke wallahi. Kai ƴan gidansu ma ba magana suke musu ba. Ku je ku tadda duk wanda ake maganar aljanu ne na hakika suka hana su aure, za a tadda a gidansu ma ba a san da su ba. Za ka iya yin zuwa 10 a gidan baka san da su ba.
Sai dai a ce maka wai na ga wata, ce wallahi baban mu ce, ko kuma wallahi wance ce. Ce to ita ƙwaya haka, kuma kana ganin su su ma za ga zubin aljanun ne. Amma kawai wata yarinya tana zuwa duk inda biki ya kama ta je ta rawarta, duk inda fati yake ta tafi, wai an yi magana ta ce ka gani nan aljanu ne suka hana ni. Aljanun uwarki, ba wani aljanu. Da haka ya kamata a kula da wayannan. Sannan daga cikin abubuwan da suke sa a rasa miji shine barin abu a hannunki, ke kike da hukunci a hannunki. Duk sanda aka ce miki wani ya zo, ko ba da gaske yake ba, iyayenki ko yayanki ya fita. In iyayenki ma ba sani ba, ku haɗa baki da su ku tattauna, ku ce wance a makaranta an gaya mana kaza, an gaya mana kaza, an gaya mana kaza, ga wani nan ya zo ya ce ni yake nema. Ce to bara mu je. A tura ko yayanki ko kuma mahaifinki ya je ya ce to wane ne? Ce wane ne. Me ka zo yi? Ce na zo ne gurin wance. Ce okay, to ka zo gurin wance? Ce eh. Iya haka fa, ko bai tambaye sa ba ya ce to tana zuwa. Shi a matsayinsa na uban ko na yayan, in ya tashi ne ku nemo kujeru guda biyu irin wannan, duk yanda za a ku kawo su cikin gidanku ko dan zance. Ai in dai ba dan iska ba ne, ba yanda za a yi tsalle ya hau kan wannan kujerar ko da haka kowa tasa daban. To abin da ya kamata shine sai ku sai wannan shi da kansa
Ya fito ya samu wannan mutumin, ya same sa, sai ajiye mai kujera ya ce ga ta nan, ga shi nan, bara ta zo. Na rantse da Allah, in dai ɗan iska ne, wallahi gobe ba zai ƙara zuwa ba. Ko bara ku ji, ba zai shiru da bakinsa ba. A nan zai je ya tallan ki, ba sai kin biya kuɗi ba. Freedom ma ba za ta yi irin tallan da zai ba. Ce kai, Allah, wannan gidan ba ƙananan mutane ba ne ba. Kai, ina zuwa aka ce min waye baban ya fito, gaba na ya fara faɗuwa, da fa zan cika wando na da iska. Na haƙura dai san.
Daga nan kuma na ga ya ɗauko kujera da kansa. Sai yanzu yaya za a koma? Ce ina, ba zai je ba. Da haka in aka yi masa wannan, idan kika sa ko ma ku a gidan ne ma aka leƙo, ko babu ku ce da hijabi ta leƙo, ta ce waye, cikin ladabi da biyayya, sanni yaro, ya kake? Alhamdulillah, ka zo gurin wance? Eh. Ce to daga ina kake? Ko kuma shikenan, ba ma sai ta haka ba, ka zo gurin wance? Eh. To tana zuwa. In ta yi bayan minti 30 kira ta da ce to wance malam kun gaisa ko? Ce to shikenan, to ta dawo gida. Idan da gaske yake, in ya je ranar ba zai iya bacci ba, zai ce yau ya yi mata aure. Kun fahimta? Idan ko ba da gaske yake ba, zai ƙara dawowa ba, kuma sai ya gaya jama'a wace ce ki. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un da suke kashe aure, a suke hana a wannan. Idan mace ta yi su, ba yanda za a yi miji ya zo ya gudu, saboda wani latsi ya zo ya latsa ki ne, sai ya ji kuma ke ba ya iska bace ba. Tunanin da yake kawai zaman yanci kike a gidanku. Ba a ji ma yanzu? Ku ba da hanya a wuce, ku yi haƙuri, ku ba da hanya a wuce. Kuna ji? Wani ganin da yake shine wai an ba ku yanci kamar baki da wakili, to bara ya amfani da rashin wakilin nan shi ya zo ya more ki. To idan ya zartar da ba haka kike ba, sai ya tafi. Kun fahimta? To ya kamata ku kula da wannan abun sosai da sosai. Na'am. Sai daga cikin abubuwan da suke kawo matsala bayan wannan shine, idan mutum ya zo zance gurinki, ki daina yadda yana buga cikinki kina faɗin burinki. Dan Allah, a cikin ku akwai wacce ba ta son mijinta ya kuɗi? Akwai wacce ba ta son mijinta ya sai wannan manyan motoci, Lamborghini, irin su Bugatti da wane ne? Akwai? Akwai wacce take son ta ce ni da Allah ka bani miji ko da mai kurar ruwa ne guda 20? Babu ko? Dan Allah, akwai wacce ba ta son ta huta? Malamai maza, akwai a cikin ku akwai wanda yake fatan Allah ya karɓe sa a matsayin talaka? Kun ga kenan duk ba ma so ko? To wai me isa idan mutum ya bayyana ra'ayinsa ake tsanarsa? Me isa? Saboda kowa ba idan aka gane cewa target ɗinka shine kuɗi, to an san idonka a rufe yake, zaka iya komai. Shine tsoron jama'a da kai. Ba wani wanda yake ba mayan kuɗi ba, amma kowa yana iya rufe maitarsa ne. Kun fahimta? Ki dinga rufe maitarki, kin san cewa eh kina so ka Allah dai ya kawo dai mai tafkeken gida wanda duk bikin da za a yi a cikin gidan za a yi a gama.
Allah ya kawo motoci wanda kowa a cikin gidan in zai hawo mota kowa za ta ishe sa, duk mutum ɗaya mota ɗaya. Duk ba kwa san irin wannan gidan? A ce ma akwai gurin dokuna daban-daban, babu wacce ba ta san haka ko? To amma abin da ake so shine ku iya bakin ku. Akwai fa yaran da sun je kai amarya kawai suna cikin adaidaita, duk motar da ta wuce ta ce Allah sa wannan ya aure ni. Mai adaidaita duk yana jin su. Daga wata ta wuce su ce kai me wannan ma kai, ce ke dai to na ban miki mai wannan, ke ni ta gaba shi zan samu. Wani irin rashin hankali ne? Ai ba wanda ya hana ku ku ce kuna so. Su waɗannan in za su iya baki mai motar su ba kansu mana. Wa yake ba da mai mota? To sai ki shiru da bakin ki ga matsayin kawai an ce makaho ga ido ya ce mai wari yake ko, sai ki je tsakiyar dare ki daina bacci. Ce Allah kawo mai mota mai hankali, mutumin kirki. Ki tayi, ki tayi, Allah zai ji ki zai kawo. Kuma na gaba ya kamata ku gane, ba fa namiji ne kaɗai yake kuɗi ba. Na gaya muku wannan magana zan ƙara maimaita. Idan ka auro mai ƙashin talauci, kai ma talaucin za ka yi. Kai ma ka dinga duba mai ƙashin arziki. Mai ƙashin masifa ita ce wacce daman kuɗin ne a gabanta. Kana ganin ta ka ajiye ta, saboda so take abokin cinyewa take nema. Wata wai tana wata duniya tana wa kanta wai ka kirari ko ta ce wai mai niyyar zama da ita ya tanadi asara ko rasa sallah. To don haka irin waɗannan matan su ake tsoro. Idan ka je ka kwaso su, to su ma ka kwaso mai ƙashin tsiya. Ka kalli waɗanda manufa ce a rayuwarsu da ci gaba. Kalli yadda yayanninta ake aurar su, marasa ko sisi ko marasa kuɗi za su aure su, kuma daga baya su zo su yi kuɗi. To idan ka je kai ma irin wannan gidan ka tadda fa kai sanda aka auri yayarta, mijinta fa keke gare sa, yanzu yayi mashin, yanzu mota gare sa, babban gida gare sa, sana'arsa ta yi kyau. Wance ma haka da aka aure ta ma kaza, wance ma wanda ya aure ta bai da kuɗi, daga baya ya samu. Kai ɗaya autarsu yanzu mijinta da keke zo, amma yanzu mashin gare sa, dan lele da wani ɗan ƙaramin gida. Kai ma ka je gidan, suna da manufa ne. Ba abokan a tare a karya ba ne ba. Su ma akwai ƙashin arziki a cikin su. Allah ba namiji ne kaɗai yake ƙashin arziki ba. Idan har baka nemo wannan mai ƙashin arzikin ba, kana zuwa gidan zaka ji an ce asara ta faru, kayanka an wane ne, mai gidanka ya kore ka, waye waye. To ai daman ba wacce ta kamata ka kwaso. Da haka ku daina azarbabin cewa ku shiga gidan da an gyara sa. Mafi kyawu ku shiga gida a gyara tare da ku, in dai da manufa gidan. Kun fahimta? Kuma ga a wancan satin da muka yi, dukkaninku burin kuɗin duk ba a faɗe sa ba. Ba a faɗi ba. To ya kamata a ce mu duba wannan sosai da sosai. Da haka sai na gaba shine bayan duk waɗannan abubuwan da suke sa a rasa miji, sai na gaba ku sani bayan waccan ƙaddarar da muka samu kanmu a kai, sai rashin mazan da ya ƙare. Rashin maza. Akwai mazan ne yanzu? Duk ku je ku tadda duk wani family mafi yawanci yanzu akwai wani namiji guda ɗaya wanda yake ɗauke da nauyin wajen mutum 20. Kuma haka da manzon Allah ya ce zamanin zai zo. Sama da mutum 20. Ko ina ne fa, kowane gida ne akwai wannan matsalar. Ko gidan manya da kuke gani akwai wanda a manyan shi kaɗai ya riƙe musu komai, ake juya komai. Za ku tadda a yi wannan a gama, a yi wannan a gama, a yi wannan a gama. To tun da aka zo wannan zamanin na ƙarewar maza, kuma a ɗabi'ance maza sun fi saurin mutuwa akan mata. Kun san da haka? Saboda illolin da suke shiga da matsalolin da hatsarurrukan da suke shiga. Can fa za ka hango baban wani a can saman kwano, kwanon fa ba fa a sa komai ba an tokare sa, irin cewa jinin talakan nan kwano an miƙar da abun wanda inda iska za ta zo ko ɗan wani tsuntsu zai zo ya bige sa sai dai su taho tare. Can ka tadda yana ɗora sola, jira yake ya kawo kuma ya kawo wa gida ta zo ta ce bai ba. Wani yana can yana da ko an ɗora masa buhun shinkafa biyu a singa, an ce masa ka ji daɗi, ya ce eh ya ji daɗi, a ce to je ka. Gashi kai kuma ka sai an sai jarkar ruwa tana jira ka zo ka juye, idan ba za ka juye da kanka ba ka bar sa. Kai saboda ba za ta juye ruwa ba, gwara mai ruwan ya shiga mata ɗaki ya juye. Ba haka suke ba? Haka suke yi. So don haka duk ba sa sanin menene hatsarin da namiji ke shiga a ritaya fa. Daga an je za ka yi ritaya ko aka zo aka duba za a kalle ka, sai a ce ya ka gansa, ce ga wannan mutumin ina ganin da zai da iya shekara 30, sai a ce to a rubuta kaza.
Za fa a turo wani ya estimate ɗin lokacin da zaka mutu. Sai gaskiya wannan ina ga ba zai wuce shekara 20 ba, sai a ce okay, to kaza za a dinga biyan ka. To amma mata fa ba sa saurin mutuwa. Kuma duk sanda namiji ya mutu sai ka tadda rukuni ake ɗaukewa. Wani wanda aka gama jingina a jikinsa sai ga an ɗauke sa. Shikenan sai ka ji an ce kowa ya shiga uku. Tarbiya sai ta rikirkice, komai ya rikirkice, lamarin kuɗi ya rikirkice, wanda ba zai iya haƙuri da babu ba ya koma da halin da ya ga dama. To ta yaya za a magance wannan matsalar? Magance matsalar nan za ta maganci ne idan ya zamo cewa jama'a sun fahimci menene ma'anar ƙarin aure. Ko ba matan gida ne kaɗai za su fahimci ma'anar ƙarin aure a zauna lafiya ba, har da 'yan matan. Ya za a yi mutum daga zuwa zance gurinki ki kirawo matarsa kina mata wonin? Kin so zaman lafiya? Ya za a yi mutum daga zuwa zance gurinki ki ce in kyan samu ne Allah ya sa ya saki ta ciki? An shirya zauna? Ba shirya zauna ba. Na biyu shine ita ko matar gida, ya za a yi shi da yake hawa saman kwano ya ɗaura kwano, duk wani kafinta da kuka sani na sama ko ɗaɗɗai ne wanda mutuwa bata wannan ɗinsu ba, bata ziyarce su ba. Da sabis ko ma'aikatan sabis da na NEPA. Wallahi na NEPA a lokacin da na ga a 'yan kaba wani mutumi setin wannan digar da aka yi shafa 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 ne gidan mai ko wane ne wajen Oasis Bakery a nan wajejen wannan falwayar, wallahi mun zo za mu tafi Minjibir muka ga mutum ya sakale kawai abu ya fara fitowa daga bakinsa ya haka ya kame a sama, wuta ta jasa aikin NEPA. Kowa na gurin duk wanda ya kalla sai kuka, ga mutum yayi wani iri ya bankare. Na ƙasa wannan ya fita nan da gudu, wannan ya fita nan da gudu, wannan ya fita nan da gudu, yana salati. Wai wanda ya gama wannan abun ya ce duniya ba shi da abin da ya fi so me sai wannan, sai dai a ƙara masa aure. Kuma shine yanzu ke da yake ciyarwa yake shayarwa zaki mai baƙin ciki akan wannan. To shi me zai more da shi? Me zai more da shi? Kuma ibtila'i ne Allah ya jarabci maza da cewa idan sun samu kuɗin ba fa hutawa suke so su yi ba, wata wahala suke so su ƙara ɗauko kansu. Ba wata wahala bace ba? A cikin ku ai tunda da akwai matan aure za su sani wallahi saduwa ba sauƙi bace ba. Ƴan mata ne ko matasa za su ɗauki saduwa sauƙi ce, ita kanta saduwar wani shegen yaƙi ne ba na kaɗan ba. Yau ba gwara ma dakon ƙasar ba akan wani abu. To kuma a haka mutum ya ce ya ƙara wa kansa ga waccan, ga waccan, ga waccan, ga waccan, duk ya kare mutuncin mata huɗu kar su tafi wani gurin, shi kuma a karan kansa ya ciyar da su ya shayar da su. Sannan ko bayan haka in sun buƙata su buƙace shi, su zuƙe sa, su zuƙe aljihunsa, su zuƙe lafiyarsa. Duk sanda namiji ya sadu da mace, abin da ke tafiya a jikinsa yana kaiwa kaso, misali a ce a energy na jikinsa a kaso 100 90 yana tafiya, 90 yana tafiya, sai 10 zai ragu. Da haka sannan baya haka ita kuma idan ta sadu da namiji bai fi 10 ke tafiya ba cikin 100. An taɓa nuna wani hoto wata kaza wannan wani zakara ya zo ya bi ta kanta, bayan ya bi ta kanta ƙaton zakara fa, ƙaramar kaza, wallahi ya faɗi ya mutu. Ita kuma kaza ta karkaɗe ta ci gaba da kiwonta. Kuma haka har ba wai iya kajin ba ne, har mutane haka ake. To sai ya zamo cewa wannan namijin abin da yake nema shine a duniyarsa ka biya sa ya ƙara aure. To kuma yanzu an zo an ce masa a'a, ana faɗa da wannan ƙarin auren. Wata ma gashi nan ta hana mijin zama, ta ce in ya ƙara aure za ta kashe sa. Za ta kashe sa. Me ya ribar ki a ciki? Abu ɗaya ne ake faɗa a kansa ko? Shine saduwa ko? To saduwan nan ko wanda yake da matan ba kullum ake yi ba. Da haka in wata ta ari kwanan menene a ciki? Kuma yanzu shikenan daga ranar fa da mijinki ya koma yake biye-biye na waje, kun san me zai je ya faru? Shine ki jira ranar da zaki ga yake da ciki a cikin gida. Ce ta ina? Ta ce ai kaza kaza kaza, gaya min ya aka yi. In ya zo sai dai ya shiru ya ce ai ma ya wasu a waje. Saboda kama tudin tudan, abin da kai shi za a yi maka. Kuma wa ya ja su wannan matan na gidan? Da haka ba wani abun burgewa ba ne wai namiji ya je wani ya je gurin fati wai yana cewa to mu dai ba abin da za mu ce, wai mu an mallake mu, muna nan guda ɗaya ba za mu ƙara ba. Jama'a suna ɗaukar sa wani abun burgewa a kai. Ba wani abun burgewa ba ne ba. Annabi ya ce a yi shi kuma wani ya zo ya ce muku ya waye wai wani wai.
Wai ba za su ƙara ba, matansu sun mallake su. Yau ya fi annabi son mu? Eh, wanda in ka zo ka ce masa yanzu kai to shikenan a ramin kuɗi in ciyar da ta gidan guda ɗayar, me zai ce? Ka sake ta. Shi kuma yanzu idan ka je ka ce da annabi a baka kuɗi a ciyar da waccan, daga hannu zai ce Allah a linka mai, in kuma na gidansa ne zai ɗauko ya baka. To wannan wai shi ake gani har a ce wai wani jarumin namiji ne. Duk wani namiji wai da zai ce muku wai ba zai ƙara aure ba, ku ta yabawa mijin wancan mijin wancan, mahaukaci ne, bai san kansa ba ne ba. To ka je ka kashe kanka. Duk duniya ba abin da namiji ke so fiye da mace, ko abinci ko abin sha ko menene. To don haka idan mata za su saka a ransu, daga matan aure har ƴan mata, in za su sa a ransu cewa zama da kishiya tilas ne ba don uwar gida na so ba. Ko haka wannan ya ce Sa'adu Gori ko yake cewa ba ni ruwa Hadiza, ko ruwan wanka Hadiza sai ta sunkuya. Sai zama da kishiya tilas ne ba don uwar gida na so ba ko. Don haka to haka za a zauna. Kuma ɗabi'a ce kawai za a sa wa rai cewa ya za a yi mu zauna lafiya. Na da su da suka yi suna zaune lafiya, amma mafi yawancin bin bokaye suke, suna asire asire. Na yanzu kuma sai ya kasance ba haka suke ba, hauka suke kawai, ya za a kashe saboda an yi kishiya. Kuma shikenan ke kin kashe rayuwarki. To daga cikin abubuwan da za mu kalla a kai na gaba shine zance. Zance ta don haka yanzu ina son a cikin ku masana waƙoƙi su rera mana wannan waƙar da yake cewa ko ya zo zance a gurinta menene shaƙuwa ta kai shaƙuwa ko aboki in karkare ko mun fara tunanin aure menene mujaza ne ko rashin ta ya sa rana ya zam dare ko baya iya bacci da idaniya. Ku rera mana wannan waƙar mu ji sai mu shiga zance. Na yawwa ku fara. Na'am Malam Umar, abu a haska mana. Yawwa ku rera mana fa, da gaske nake. Mm. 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 Ba za ku yi mana ba ko mu bassa sai shi mu tsaya haka. A sake. Eh. Oh, yana da ita? Na to kan. Mm. A yi mana, ni ma na yi ballantana ku. Na'am. Rashin ki ya sa rana ba na iya bacci. Ta ku tafa kanku. Well done. To yanzu za mu shiga zance ko? Na'am. To a wannan zancen ai Umar suna nan a lahira ma in ba sa ba sai sun yi waƙa in dai Allah ya kai su aljanna. Ko Allah ya kare. Na'am. Ta in Allah ya so sai su daina kafin mutuwa. Amma illar waƙa shine wallahi sai ka je lahira kana kwance cikin kabarinka a dinga kunna waƙoƙinka. Kuma ita waƙa kun san ƴar uwar zina ce. Tana yawan tada sha'awa ai. Saboda abubuwa ne da suke faɗin sirrikan rai, babu wani saƙo da zai iya kai wa mutane zuwa ga zuciyarsu kamar waƙa. Ita ce cikin ƙanƙanin lokaci za a isa. To akwai fa matsala. Na su ma masu jin suna ciki ai. Su ma ba 'yan iskan ba ne. A magana gaskiya ce ko? Na ƙato. Ai illar kuna ji? Idan ta zauna a zuciya ne, abubuwan da ya kamata su zauna ba za su zauna ba ne. Kun fahimta? In dai waƙa za ta zauna a zuciya, to abubuwan ba za su zauna ba. Amma akwai waƙa mai kyau, akwai mara kyau ko? Amma dai duk waƙa da kiɗa dai ba ta da kyau. Na'am, shi ne. Sai zance. Da Allah to ku gaya mana menene zance? Na me zance? Na'am. Na'am. Shine tattaunawa tsakanin saurayi da budurwa domin kafin a fahimci juna kafin aure ko? Shine zance ko? Idan muka ba da wannan ma'anar yayi?
To da haka dama abin da muke so su kenan. Sai me? To me amfanin sa? Fahimtar juna? To wani lokaci ya kamata a yi zance? Bayan sallar isha? Da yamma? Na. Wani lokaci ya kamata a zance? To yanzu ina son abuwa. Yanzu ku gaya mana. Ya isa, ya isa, ya isa. Wani lokaci kuke so a zo zance gurinku? Yawwa, ku gaya mana gaskiya. Da wani lokaci kuka fi son a zo zance gurinku? Na? Da asuba? Da abuwa, to ya isa, ya isa. Wanda suke son a zo zance gurinsu da la'asar su ɗaga hannu mu ga. Ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Mutum 10 kadai? To wanda suke son a zo zance gurinsu da daddare su ɗaga hannu. La ilaha illallahu. Wannan ba su irgu ba. To ya wanda suke son a zo zance gurinsu magariba zuwa isha'i. Magariba zuwa isha. Yayi magariba zuwa isha yayi. To yayin samari sai a daidaita magariba zuwa isha'i. A ban yadda ba, ƙarya ne Surayya. Wani yan mazawara ne suka buzance? A na? A na. Ta ya isa, ya isa, ya isa. Ta adadin zance ya isa. Ga tambaya ta gaba, ga tambaya ta gaba. Na'am, ya isa, ya isa. A wata so nawa ya kamata saurayi ya zo gurin ku zance? Na? Sau huɗu? Na? Sau ɗaya? Eh. Ya isa na? Duk sati ya zo sau ɗaya, sau huɗu a wata kenan. Ya isa, ya isa. Ya isa, ya isa. Ya isa. Na'am. Da mun ji cewa mafi yawancin mutane sun zaɓi cewa samari su zo zance so nawa? So huɗu a wata ko? Kenan so ɗaya a sati ko? To me yasa kuke ba su dama suke zuwa kullun zance? Na? Me yasa kuke ba su dama suke zuwa kullun? Wasu ne suke zuwa kullun? To shikenan. Na? Da lokaci yayi ko? Da. Okay, yawwa, gwara da ka tuna min.
Wannan me AY ne? Na. Okay, ai following. Na, to shikenan. Ya isa ta, ya isa. Na. Afuwa, afuwa. Ina ga kamata ya mu tsaya nan lokaci.
Aka ƙara ka ai kuma ku ɗin. Na. Mun ji ko cewa me adadin zance jama'a sun ce me a zo sau ɗaya ko? Da Allah me ana samun wasu 'yan matan su kira saurayi su ce yaushe zaka zo ko? Ana faɗi ko? To me yasa ake tambaya? Na? Soyayya ce ta daɗi? Na. Na?
Wani me? A kun ji abin da ta ce? Wai kwanakin ne suke ɗan yin tazara da yawa. Kina ganin sati ɗaya a matsayin wata ɗaya. To kai kun je ina su Malam Suleiman, ana sa a dinga ganin su da wuri. Na? Eh, wace za ta yi magana? An ce wata za ta yi magana ko? A ina? Ke ce za ki magana? A Bilkis ce? Bismillah, yi magana. Na'am. Wai kana son ka gansa sai ka ce mai yaushe za ka zo. Mata suna son su ga namiji? Suna son su gansa ko suna son su ji kalamansa? Eh. Yawwa, okay. Sai ya iya ki kalle sa ya kalle ka. Na. Wani kuma ta ce in ya iya dressing. To shikenan. To ba matsala. A kake mana wayo, kake mana wayo, mu ba yara ba ne ba. Kaji wai wani nagartarsa ce ta sa ake son a gansa. A kawai kina son shi. Ko ba haka ba? Ya isa to ya isa. Ya isa a yi shiru haka ya isa. To, lokaci ya ja. Kuma duba da cewa akwai matan aure da yawa a cikin nan, ba ma son mu ƙara lokaci saboda mazajensu. Wasu sun bai 'ya'yansu a gida ko sun taho, wasu kuma mai gidan ne ma dan bara ku ji ɗabi'ar namiji wanda za mu zo akan halayyar maza ko daga cikin ɗabi'ar namiji ya tsani ya zo gida ya tadda matarsa ba ta nan. Kun fahimta? Ke ma nan ba da sati 6 ba ne ba? Kike magana su tafi, ba ma ganin ki za a yi ba ai. Kuma wataƙila tana daga cikin wanda za ta kira sa isha ta yi ce ya baka dawo ba, sai ka ce ta aike sa. Ko ba haka ba? Na? To yi magana. Eh. Ba wannan tambayar kuke magana ba, ita nake faɗi ba. Tambayar da nake su matan aure nake so su za su iya maganan nan ku gane me ake nufi. To ba wannan nake magana ba. Wanda nake wace ce Nabila ce? Ke ma baki da abin cewa akai. Mata aure nake son ta yi magana akai. Hmm. Ke me zaki ce? Da haka su tambayar da suke cewa ina ka tsaya. Kun gane? Tambaya ce ta ina ka je. Yawwa, to shine irin wannan tambayar ba yi magana ta cewa lafiya ya hanya ya na ji ka shiru ba. To za su dinga tambaya ina ka tsaya, kai maza ka dawo gida tun ɗazu baka dawo ba, sai ka ce sun aike ka ko ɗansu. To irin wannan ko wata an yi magana ta ce wai an ba su amanar ɗan mutane ba za su ba su ya lalace ko sai mata sai imani, Allah ya shirye ku. Na to in dai nan ta kulawa ce ba matsala. Na okay, eh, ta tuna muna, amma yanzu za mu tsaya a nan gurin ne. Da haka abin da muke so shine ya isa sai dokokin zance ko sati mai zuwa za mu ɗora akan wannan. Na shiga magana ne akan cewa daga cikin abin da maza ba sa so shine duk namiji ya tsani ya dawo ya tadda matarsa ba ta nan. Idan ya dawo ya tadda matarsa ba ta nan, ransa zai ɓaci, kuma ko abinci ne ya dawo da kwaɗayin da ya dawo da shi da wane ne ya fasa. Shi yasa idan ka dawo ka zo ka tadda matarka ba ta nan, maza tsarin da muke gaya musu, ku daina ta faman faɗa. Dole wata rana a yi faɗa, amma idan kai faɗa kaga za ta mai da kai kare ko kullum ka yi tana kunna ka ta koma gefe ta kalle ka ce bara yanzu zai fara masifa wahalalle. To babban abin da ya kamata kai mata shine ka dinga bari kawai ka taho da kayayyaki. Tun ranar da kai tunanin cewa yau ta je ta daɗe, taho da kazarka mai kyau. Kana zuwa abin da ya kamata shine duka yan tsakar gidan zaka rabawa. Ka fahimta? A ci ai da na sha bata nan sai dai abin mata kashi. Sai ya za a yi na dawo na kawo miki da ɗumi na ga za ta wuce, na ce waran ba waɗannan su ci. Na? In su kaɗai ne ya aika gidansu.
Ko gidan matar ko gidan iyayensa ya aika. Ku gani, za ta ce ita bata yadda da wannan abun ba, wallahi ko gidansu yake aikawa wata rana sai ta taka mai burki. Sai ta ce wannan wani rashin mutunci ne. To shikenan, in ta gane cewa fa da leda kake shigowa kullum, sai a wannan sai a ɗaga ma kafa. Kun san idan kana son a dinga ma sannu da zuwa ba dalili ko, ka saba shigowa da leda. Idan kuma haka sannan baya ka idan kana so kuma ko ka gane cewa za a yi maka butulci, ka saba shigo da leda, ka bari sai irin ka saba zuwa ƙarfe 8 ɗin nan, ka bari sai ƙarfe 9 ka dawo, ka taho da leda kwame kwame, sai dai ka buɗe ka ɗan taɓa ta ta ce ƙararau ƙarau, ka ƙara taɓa ta ta ce ƙarau ƙararau, sai ta gama kawai ka buɗe ka ce wallahi salak ne na siyo saboda gobe a yi abinci. Ka san Allah an ba sa ba, in wata ta ce maka ciwon kai kake ta shiga ɗaki ko, in ta ƙara maka magana shegiya take. Har iyaye ake waƙa ko? Wai baba ya kawo lemo da sanyi ko yalo, a ta ga wai ba wannan kwata kwata wai ba shi haka yake, sai dai dinga kawo mana yalo da sanyi. Allah ya kiyaye. Ta ya isa, za mu tsaya nan sai tambaya. Yau Malam Usama ka shirya? Ka shirya? Eh, duk da haka minti 2 ko minti 5 ya kamata mu sa hannu. Na'am, akwai tambaya? Kunna, ƙara kunna, ƙara danna, yawwa. Na'am. Akwai tambaya? Ana? To Malam Usama bismillah. Na'am. To ku inda tambaya ku yi tambaya ko ɗaya ce. Sai malam, na'am.
Daga cikin maza.
Na'am.
Akwai waɗanda suna son ki da gaskiyan gaske. To amma suna shakka su zo su miki magana. Sai su tunani kamar ba za su amince da abin ba. Ko kuma kamar za a samu matsala a kan.
Okay, na fahimta. Ta fito da point ko bata fito da shi ba? Masha Allah. Haka muke so, irin tambayar da muke so ku yi kenan. Bara ku jin gaya muku gaskiya. Shine in dai namiji yana son mace, yana shakkar kuma ya gaya mata cewa yana son ta ko, kada ta sake ta ba sa damar fuska cikin sauƙi ya zo ya ce yana son ta din. Ta ci gaba da riƙe ajinta, bacci zai daina. In dai bai gaya mata ba kuma ɗabi'arsa ce ya gaya mace yana son ta ko, to wallahi ba target ɗin da yake da shi kullum irin ya za ya haɗa target ɗin da zai miki magana. In ba ɗabi'arsa bace ba zai aika wata ta faɗa miki, za ki je a gari. Ba zai taɓa bari ba wallahi sai kin je a gari. Kun fahimta? Sai ku ji ba kwa ganin babaye kawai, baba daga ya ganki yana sun da kai can, sai ka ji ya je gidansa yana cewa shi fa duk duniya in dai za a ba sa yarinyar nan kawai komai ma cakwai. Amma ke da shi din, kun fahimta? Ke da shi ba zai iya zuwa ya tunkare ki ba. Labari bai zo ba, sai labari ya zo miki. In dai ɗabi'ar namiji ne ya gaya mace yana son ta, kada ta sake ta ba sa fuska wai bara ya faɗi ta gane me yake so. Domin ita mace in dai kana son ta, ta sani kuma tana iya ganewa. Kallon farko ma tana iya ganewa ta ce su malam ai ya je ya gama yawace yawacensa. Duk abin da aka faɗi za ta gama naɗe ka, sai dai ta ajiye ma fim ɗin. Kawai jira take dai a sa kaset ɗin. Ta ce me na gaya muku, ba gashi ba, ba gashi ba, gashi ya faɗi. Ai ni tun daga abin da na tsorata tun daga kan babata, duk abin da ta faɗi kana cewa kaza za ta ce ma ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Haka Malam Ismail da babarsa muka yi. Babu Malam Ismail aka zo aka ce mata Malam Ismail yana da budurwa, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza, ga kuma wani wanda yake son ta, ta ce kai Sama'ila da kai da shi din duk ba za ku aure ta ba. A mu fa yin ilimi ne fa mun fi baban nan fa. Ku fahimta, idan magana ake ta ilimi da sanin soyayya mun fita, muka yi mata inkari mu masana, muka ce a ba zai yi ba, ta ce wallahi da shi da wancan ɗin duk ba za su aura ba, ba mai aurarta a cikinsu. Sai ya ce mata to me isa kika ce ba za mu aure ta ba? Kuma a wannan lokacin ba wacce Malam Ismail yake so kamata. Sai ta ce saboda kai ka ce kaza, kayi kaza, kayi kaza, shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To idan ku da haka ne ɗabi'unku kuma haka kuka yi, to ba za ku taɓa aurarta ba, kuma ba wanda ya aure can a cikin su. Gashi shi ɗayan yanzu ƴaƴansa biyu, gashi Malam Ismail yayi ɗaya ya tafi, da bai tafi ba da tun yanzu wasu taƙila akwai wasu, kuma yarinyar tana nan.
Kuma duk abin da ake nema na mace ta cancanta a aure ta, tun daga kan kyau har kan ilimi har kan basira har kan fikira. Ko yanzu in tana ji ta sani, su ma ɗayan mutumin yana in yana ji ya sani. Wacce fa ba fa makaranta ta je ba fa, ba jami'ar sanin halayyar ɗan adam ta je ba, ba boka bace ba, yau da gobe. To kuma ɗabi'ar mace ce duk abin da zaka je ka dawo tana sane da kai. Target ɗin maganar da kai target shekara ɗaya zaka faɗe ta, ko kallon ka take jira take shekarar ta yi ka zo ka faɗi. Sai dama ai wane na san zaka faɗi tun ranar da na ga kayi kaza na gane kaza ne. A haka suke ko ba haka ba? To haka sai ya zama cewa a in an yi wannan abubuwan duk irin wannan abun, sai babata sai ta ce kaza, sai in ce zargi bai da kyau, ba haka ba ne ba. Sai ta ce to shikenan a bari. Wallahi kafin ka ce me wannan sai abin sai ya zo ya faru. Ni ba yanzu idan babata ta ce ka sai kashi ka ajiye ko za a siya, Allah sai na siya. Wallahi jaba tana 10,000, jaba tana 10,000. Babata ta ce duk yanda za a yi a sai da abin da za a siyar a je a sai guri a jaba. Babana ya kalle ta ce eh matan nan ka san ba hankali gare su ba. A kwari waye zai je sai wani wai can wai wannan ya yake da suna wannan bolar ya ake ce mata Ross take ko me? Ross. Ross. Wallahi fili 10,000 a Ross. Muna zaune kowa da kowa ana karya, ya ce kai daɗin kari ta ji kawai. Ƙarshe sai gashi da idonmu da wayenmu aka zo aka ce fili a Ross tun a baya miliyan 20. Kuma a wannan lokacin duka gidan namu babu mai miliyan 1. Sai ta ce me na faɗa muku? Sai kawai juyar da kai. Ya sani. To wasu matan hangen nesan da suke da shi yayi yawa. Shi sa sai ma namiji ya san wa zai aura. Za mu zo kan maganar wa za ka aura. Shi sa Allah ne ya san hikimar da bai ba annabi yarinya ya aura ba farko, sai ya auri Khadija. Saboda an san zai zamo wani yana buƙatar responsible woman. Kun fahimta? To da haka mace ta sani idan kika gane namiji son ki yake amma ya rasa ya zai gaya miki, shi ya sani ya je nemo da hanyar da zai ya gaya miki. Ke kake ba sa hanya. Kina ba sa hanya, kun san me matsalar? Shi namiji in dai ya same ki, ana ba sa hanyar ya same ki, to zai daina son ki. Bara ku ji, wannan lecture ta maza ce ya kamata in gaya musu akai. Duk wanda yake harkar mata, ko likita, ko alƙali, ko malamin makaranta, ko ma menene, in dai kana jagorancin mata ko, to abin da ake so da kai ka zama mai tsatsauran ra'ayi. Saboda na rantse da girman Allah a kullum a duk sati za a iya kawo maka macen da babu irin ta kaf cikin makarantar. Za a iya kawo wacce babu irin ta kaf cikin jami'a. Za a iya kawo wacce babu irin ta kaf cikin kotu. Ka zo ka tadda zabgegen mace kyakkyawa ajin farko wacce kowa yana so. Ka ji ta ce an ce hajiya me ya kawo ki? Ta ce mijina ne baya kula da ni, baya ciyar da ni. Ka ce kai to ko rabin albashi na bana ciyar da wannan ba. Ce in ya ga to ya sake ki, shi ya aura. In ya aura ya jira, wallahi gobe sai an kawo wacce ta fita. The same problem kuma wallahi sai ta fi wannan. Kun fahimta? To idan kana malami abin da zaka yi shine kawai ka iya kanka. Duk yanda aka kawo mai kyau kawai gama kallanta, duk yanda ka ji a ranka kana son ta, ba ta wata ɗaya. Wata ɗaya yana yi zaka gane kai wannan fa ba haka ba ne ba, ya kamata ka batta. Kwarjini ma taimaka. Kun fahimta? To haka yake. Eh man, wanda suka san abubuwan da ake ai ana yi. Na'am.
Wanda ya faru.
Eh.
Aboki da aboki ne kamar ni da su.
Na'am.
Su ɗayan yake kawo ya ce ai matarsa ta mai kaza. Kawai da ya kure su kawai sai ya ce to ka sake ta ma.
Eh.
Ina sakin ta shi kuma ya aure.
Ya aure matar.
Ya aure.
Kun ji? Yau gaban da suka koma yi shine wawa. Shine wawa ya je yake zuwa yake gaya masa.
Nagari ce.
Eh.
Nagari ce shi kuma sai yake kawo complaint ɗinta. Shi kuma kawai da ya ga abin ya yawa sai ya ce kawai ka sake ta.
Kuma shi ya ɗauki shawararsa wawa.
Da ya sake ta shi
Ya yi min daidai, ya koya mai karatu, gobe ma ya kuma sakin wata. Da haka dan Allah idan kuka tadda namiji ya ce duk yana ta wani bibiye bibiyar hanya, wani shi hanyar da yake nema kuna ci, yana baki dama ne ya baki fuska ki gani cewa akwai alamun soyayya tare da shi. Ki buɗe baki ke ki ce kina son sa, sai ya gaya wa jama'a ke kika ce kina son sa. Kun gane? Mafi yawancin maza suna wannan abun. Kada ku sake ku yadda. Wallahi kai ki yadda ki ce da kina son wani. Domin aiko annabi da ya ce idan an gani ana so, ba fa cewa yayi wajibi ba ne, zaɓi aka baki cewa in ba za ki iya haƙuri ba ki magana akai. Wallahi ki ja ajinki.
Ki je ki gaya wa Allah, ki ce wane nake so, Allah ka kawo shi. Yana can sai ya zo don ubansa. An kira daga sama ai. Ko ba haka ba? To da haka abin da ya kamata ku gane, wallahi wani kawai fuska yake baku. Ku je ku ƴan mata ne kun sani, akwai wanda kawai fuska suke baku ku faɗi ra'ayinku, daman sun gani ne. Kun fahimta? Ko ma an samu tsautsayi, kun san ana samun tsautsayi, mata su ba su da limit ɗin kallo. Kawai za ta iya zuwa kawai kana abu ta kallon ka haka. Ta ki ɗauke ido kawai sai ce ka wannan ko so na take. Daga nan sai ta baki fuska, ta baki fuska, sai kin zo. Kina zuwa yake faɗo sai ce ai shi da bai ce na son ki ba. To daman duk kalaman da zaki gaya mai da zuciyarsa ta huta ya gama samu daga gurin ki. Da haka ƙyale sai ci gaba da mutuwa da san. Duk ranar da ya zo in dai kin shirya aure, ɗaure sa katamau, yana zuwa ya ce yana son ki, haɗa sa da baba da baba su danƙe sa. Suna zuwa su yi masa bayani cewa to alhamdulillah mun gode wa Allah irin yanda ake faɗin ka mutumin kirki wane ne waye. Haka haka abokin mu yana cikin Adaidaita Sahu. Wallahi Allah ya zo kawai baban yarinyar nan ta zo ta ce waye ta biye masa yana tana hararsa haka kawai ya dawo yake tsokanar ta. Daga tsokana duk mace da macen da take yaudaran maza da namijin da yake yaudaran mata duk suna nan ba a rabansu za su ƙare ba. Wallahi rabon wata mai rabanci amma ba rabansa ba. Kawai babanta ya zo ya same sa yana cikin adaidaita ya ce wani na ji irin yanda alaƙa ku take tsakaninka da wani. Sai ya ce masa a ya ce kaka ce komai, ni na riga na baka ita ko na mutu ai auren nan. Ya ce zan yi magana, ya ce a'a wallahi wallahi yanzu an yi auren ga sunan da 'ya'yansu suna nan. Amma kowa abin da yake tambaya a wannan lokacin ba ajinsa bace ba, saboda mutum ne wanda yake na musamman. Amma kawai abin da ya faru kenan. Da haka to ka daina, ba ruwanku, kan wani ya baki fuska ya dinga baki kafa, ki zo ki faɗi ki faɗa ko masa, shikenan daga baya zo ya baki. Dama abin da yake so kawai shi zallar a ce ana son sa, to kuma an faɗi shikenan. Namiji yana hutawa idan ya samu soyayya da mace kuma ya ki aurenta. Hakan yi sa mafi yawancin idan ya yi amfani da ita sai ya ki aurenta. Ita mace idan namiji ya amfani da ita tana iya aurarsa haka, ta ma fi son sa. Amma shi namiji in dai ya amfani da mace to ya daina son ta. Kun fahimta? Ku kula da wannan. Na'am, sai wace tambaya? Okay, to bara mu amsa wannan tunda. Na'am? Ake?
Ajin yake yin yawa, kike son ajin yake yin yawa. Daga nan ne kuma sai daga nan kuma sai kaga ana so kuma aikin ya dawo, amma kuma ya dawo. Gaba ɗaya damar ta riga ta kulle. Kowa ya kulle ana neman.
Kina ja sosai. Na'am. To wannan abun shi shine matsalar jan ajin. Shi yasa da na tashi me na gaya muku, na ce idan kika wuce na farko, kika wuce na biyu, kika wuce na uku, ko duk wanda zaki samu ba za su kai wannan na bayan ba. Daga lokacin da kika gani jan ajin ki shine idan kika zaba kika darje a na ɗaya zuwa na biyu na uku ko, to ragowar duk da za su zo turan shedan ne, ki ƙyale su. Ita mace tana amfani da wannan daman ne sai ya koma kayan miya ne a yan kaba. Da sassafe tsada gare sa, dare yana yi yayi lugui-lugui, neman kai ake da shi kasasa ake yi. Da haka ta kula sosai. Kuma sannan baya haka akwai jan aji, akwai girmama kai. Kun fahimta? Ai ita mace ma mai ji da kai, ita ta wanda ya san kansa ce. Mu da yawa ma aka ce mana ga wata mai girman kai mai jiji da kai, mun san matsalar ta. Ai auren ne kawai sai ka tadda ita luf yanda ka san an zuba salad ruwa. Haka suke. Na'am.
Duk wanda ta jan aji ta fi saurin control.
Saurin control ma na gaske.
Kuma ta fiye girmama kanta, ta fi wahalar sha'ani.
Ai ita ta san kanta ne. Ita kuma waccan mai girman kan ai ba ma ta san kanta ba, shi yasa. Yasa da za a zo a ce maka ga ƴan mata nan guda biyu, wata ta taho tana taunar cingan tana ɗaga kai kamar za ta tayi sama, tana wane ne, ga kuma wata lub take da kamalata da cikarta, a cewa za ka fara tunkara, fara tunkarar wannan yarinyar. Eh, ai ita san abinta da sauƙi ne. Idan baka neme ta a cikin son kuɗi ba, za ka same ta a cikin son magana. Idan baka same ta a cikin son magana ba, za ka same ta a cikin son gayu. To kawai ka duba ka ga wace baiwa gare ka. Idan baiwar shira ce, je ka fesa mata a kunnenta. Kafin ka ce mai wannan kuna shan kwana za ta baka nan, bata ce ga ta nan jarababbe. Kuna gama. In kuma kuɗi take so, to zo ka faka mata da dalleliyar mota. Kai mata siyasa. In kuɗi ne kuma shikenan, je ka ba ita zaka ba ba, je ka ba yaran gidansu. Ka ce gashi yau ku yi fati. Shikenan ka tadda a ce ana fati, ya ce wai fatin menene? Ce wannan saurayin naki ne, wanne ni ai bai ma gaya min ba. To yanzu fatan ta ta zo ta yi magana tunda ka sakarwa waɗannan, to ita ya kenan?
Nawa zaka bata? Amma wacce zaka ganta haka ko silent, wallahi baka san ta ina zaka bullo mata ba. Wallahi baka san ta ina zaka bullo mata ba. Da haka gaskiya a daina. Duk sanda aka samu miji na gari ya zo, kawai a daina jan aji, a tsaya a yi magana da shi a wuce. Duk kwaɗayi ke jawowa. Za mu zo magana akan wannan ɗabi'un na halayyar mace tana shekara 25, tana shekara 30, tana shekara 35. Wanda 'yar shekara 25 mafi yawanci zaka tadda mace ce wacce take tana da son kusantar namiji. Duk wacce take 20, 25 tana son inda za a zo a ce saurayinta ya zo ya dinga rungumar ta, suna wasa, suna kisan ita, haka za ta so. Kun fahimta? Amma me ba ta da hankali. 'Yar shekara 35 kuma a wannan abun fa shi kaɗai take so fa. Shi kaɗai take so. In ba shi kaɗai take so ba, me isa in aka yi musu aure aka ce ga miji zai shigo ɗaki gaban su ke faɗuwa? Wata ma ta kuka da makamantan irin wannan abubuwan. Wani babi ne za mu zo sa insha Allah a gaba. Lokaci ya ja. Malam Usama, bismillah. Na'am, bara malam zai mana magana ku. Okay. Malam Musa, a yi haƙuri da wannan ruwan haka sun yawa. In ba haka ba ai za a yi ta abubuwa da yawa.
Zai ta wannan.
Shi wallahi.
Wannan
Ga littafin. Na'am, za mu ba malam minti nawa?
Malam, minti ɗaya isa.
To, mun baka minti.
An ban minti ɗaya, malam, ya isa.
Ya isa da Allah, a yi haƙuri.
To jama'a, ya isa mana, ai shiru.
Ya a yi haƙuri.
Sannan Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ya riga ya yi nisa, ba dan malam ya riga ya ce na yi magana, amma ba buƙatar na yi magana. Dan in malam Nazir ya magana, ai ba buƙatar wani ya magana, ko ba ka ba jama'a? In dai malam Nazir ya magana, an riga a rufe magana gaba ɗaya, kowa ma kawai sai dai a ce subhanakallahumma wa bihamdika, amma dai amma gaskiya ba wani sabon abu da zan riga in faɗa, sai dai kawai in tunatar da mu daga cikin abun da muka riga aka tattauna a satin da wuce. A satin da ya wuce malam ya yi tambaya akan ku kawo ma'anar aure, wanda daga ciki wasu sun kawo, wanda daga cikin malam ya zaɓi guda biyu ya yi bayani a ciki. Daga cikin wanda suka kawo magana aure, akwai wadda ta ce aure ibada ne. Daga cikin kuma wadda ta kawo magana aure ta ce aure wata hanya ce ko kuma wata hanya ce da ko zamantakewa ce tsakanin mace da kuma namiji. To bari mu yi magana akan waɗannan abubuwan guda biyu a cikin minti 1 zuwa 2. Daga cikin wacce ta ce aure ibada ne, da Allah jama'a bari in tambaye ku. Shin sallah ibada ce ko ba ibada ba ce? Azumi ibada ne ko ba ibada ba ne? Karatun Qur'ani ibada ne ko ba ibada ba ne? Amma to bari mu ɗau karatun Qur'ani, bari mu ɗau aikin haji. Dan Allah ko wani zai iya karatun Qur'ani ba tare da an koya masa ba? Duk yanda yake son karatun Qur'ani, duk yanda wata murya wata wani wata mai karatun Qur'ani ko wani mai karatun Qur'ani yake burge ki, zaki iya karatun Qur'ani ba koya miki ba? Ai muna son mu je Maka ko ba ma so? Akwai wanda ba son aikin haji? Dan Allah, dan Allah, yanzu kawai aka ɗauki aka kai ki Maka aka ce ki aikin haji, zaki iya? To kuma mun ce aure ibada ne, kuma mun ce aikin haji ibada, waɗannan abubuwan mun ce ibada ne. Kenan akwai wanda zai iya zama rayuwar aure ko wanda akwai wanda zai iya zamantakewa ko wani mu'amala ta aure ba tare da an koya masa ba? To amma dan Allah abin tambaya a nan wajen, tunda an ce akwai matan aure, watakila akwai iyaye, dan Allah muna tambayar iyayenmu, shin yaushe suka taɓa zama da ƴaƴansu, ko tun yara suna lokacin da aka fara zuwa zance su ko wani abu makamancin haka, suka fara zama da su suna faɗa musu mecece rayuwar aure? Yawanci fa iyaye sun bar wannan ne, sun bar ƴaƴansu ne a hannun waɗannan ƴan matan TikTok ɗin nan da waɗannan ƴan fim ɗin. Su ne wannan ba su ne suka koya ƴaƴa, su ne fa suka faɗa suka koya ƴan mata rayuwar aure. Da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Sannan in an zo za a aure, in an ya isa.
Ya isa, ya isa.
Sannan idan aka zo za a yi aure, kuma wani abu da zai baka mamaki, ya isa dan Allah. Akwai abubuwa da ya kamata, akwai abubuwa da in an tashi za a aure za ga iyaye suna ba da hankali, suna ba da muhimmanci wajen waɗannan abubuwan. Amma tunda mun ce aure, amma dan Allah iya wasu lokacin kaga in za a zo aure sai ga me ake mai da hankali irin waɗannan abubuwan da suka shafi me shirya biki, ko baka ba? In waɗanda suka waye ne ma sosai, ko baka ba, ga me ana shirya irin waɗannan ya ma suna wannan get together ko da in kun waye sosai ko da waɗannan Fulani dai ɗin nan ko da ƙauyawa dai har da mahaukata dai ko ana yi ko ba yi? Ana yi. Amma dan Allah tsayin tambaye ku, Amma na lanta muku, don Allah, waɗannan su ne rayuwar aure din? A Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum yana cewa idan aka zo za a yi wa 'ya aure, sai kaga an zo an zaunar da ita, ko mahaifinta, sai ga an zo an zaunar da ita, sai a zo ana ce mata me aure ibada ne ko na bana ce ki ji tsoron Allah ko wani abu. To amma na Allah ana tambayar wannan mahaifin, shin yaushe ka taba zaunar da ƴarka, ko yaushe ka taba zaunar da ƴarka gaya mata aure fa ga aure fa shine abu kaza fa, aure shine abu kaza, aure shine abu kaza? Amma kuma an zo za a aure ta, an zo ana ce mata me ki haƙuri. To akan me za ta yi haƙuri? Ta san ma me za ta yi ne? Ba ta san ba abin da za ta yi ba. To akan me za ta yi? Yanzu misali ya isa, yanzu misali ki samu wani wanda bai iya turanci ba, yana son kuma turanci, ko ki samu wanda bai iya larabci ko yana son magana larabci, sai ka ce dan Allah wane ka ji tsoron Allah kai magana da turanci. Dan Allah da yake tsoron Allah zai magana da larabcin nan? Me yasa ba zai iya magana ba? Bai sani ba ko baka ba? Zai magana da turanci? Me yasa ba zai iya ba? To kenan daga cikin dalilin da yasa ake samun matsala a cikin rayuwar aure, mun ce aure ibada ne, amma kuma mu je mun koyi menene auren ba, ba mu san menene auren ba, mu san abubuwan da suke ƙarfafa aure ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ya magana ta ƙarshe ta biyu ta ce daga cikin wata definition da wata kana wata ce mai zamantakewa ce tsakanin da ake tsakanin wa mace da namiji. Dan dai kuwa ce in dai kuwa ya zamantakewa ce da ake tsakanin mace da miji, kenan kowane daga cikin mace da miji a dole kowanne sai ya sauke haƙoƙinsa. Haka ne? Kenan aka samu namiji bai sauke haƙoƙinsa ba, kenan zamantakewar nan auren nan ba ta yi yadda ake so ba. Haka zalika idan aka samu mace ta ma bata sauke mai wasu haƙoƙinta ba, kenan akwai abubuwan da me ba za su yi ba. Amma abin tambayar a nan wajen, amma ya kamata a ce to mene waɗannan haƙo ya kamata in zaki aure ki san waki a matsayin ki na mace waɗanne haƙoƙi ne ya kamata ki sauke akan mijinki. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan shi ma namiji idan zai aure ya kamata ya san wani haƙoƙi ne a kansa wanda ya kamata ya sauke. Amma wallahi wasu kawai auren suka sani, kawai shi namiji kila ya ga ya shirya ko yana da kuɗi ko wani abu, kawai sai ya ce bari ya je ya aure. Inda zaka zo ka zauna shi sai ya ce yanzu zaka aure na, yanzu me yayi haƙƙin matarka a kanka? Wallahi wani ba lalle ba ne iya faɗa. Wani kawai in ya ce wannan ciyarwa shayarwa din da wuya ma iya kawo abu na shikenan, shi ma ciyarwa shayarwa din watakila dan ya je ana faɗa ne a cikin gari. Ita ma macen an ce mata mai haƙoƙin mijinta kanta, kawai ita tana tsaya mai ta yi masa biya ta shikenan fa iya abin da tsaya. Amma da ana iya waɗannan su ne haƙoƙin rayuwar aure. Kenan tunda mun ce aure ibada ne, mun ce aure wata zamantakewa ce tsakanin mace da miji, kenan kafin tun duk wanda yake son aure ko ma duk wanda ce aure ya kamata san waɗanne haƙoƙi ne a kanta. Ya kamata miji ya san wani haƙoƙi ne a kansa. Ya zama wajibi akan iyaye maza da mata su koya ƴansu menene aure, su faɗa musu menene aure tun kafin su yi aure. A zo ana samun matsala, a zo ana cewa kalli daga yin auren nata wata nawa, shekara nawa har ta fito. To ba dole ta fito ba? Dala ba dole ta fito ba? Dole ta fito. To ta san auren ne? Dukkan yawanci bai gani za ga ana cewa mun san aure kawai. Malam, ki tambayi mutum, kina zama kina tattauna da mutum ko kana zama kana tattauna da wani, zaka san gaba ɗaya ma bai san me yake ba. Mafi yawancin maza in ka zauna kana tambaya kana tattauna su akan tsarin rayuwar su aure ko wani abu, ko mace ka zauna kana tattauna da ita akan wai me ya burin ki ko ya yake son ki tsara rayuwar aure, in ka tana farawa ko nonsense tunani, za ka yi mamaki wallahi tallahi. Kawai dai muna cewa mun waye ne ko sabo, amma menene ba wani wayewa. Dai ne da gaskiya da ƙarshen abin da zan faɗa, tunda mun ci aure ba ne, ya kamata mu san menene. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Kun ji malam hikimomin da ya ɗauko ko? Na'am. To ku faɗi tambayar ku, amma sai dai mu amsa sati mai zuwa.